Sunana Asma'u. A wasu lokuta da suka wuce a baya, lokacin ina 'yar ƙararrama ta, mahaifina ya kasance matafiyi. Duk lokacin da ya tafiya, matar babana sai ta dinga ɗora min talla wanda ba da sanin mahaifina ba ne, kuma baya goyon bayan haka. A wannan lokaci ne na haɗu da wani mutum, yana ce min ina da wayo, ina burge shi. Duk lokacin da na zo da abin da nake siyarwa, sai ya juye ga baki ɗaya, sai ya bani kuɗin. Zan zo gida da sabbin kuɗi. Matar babana bata taɓa cewa waye bani ba, kuma ina na same su. Ya yi amfani da wannan daman ne, ya dinga bina a hankali har na saba da shi. Ya bijiro min da wata magana wanda ni na ƙi yarda da ita. Hakan ya sa ya tursasa ni. Sai ya yi amfani da abin da zai tsoratar da ni, na cewan kada na gaya wa kowa, kuma in har ban amince da buƙatarsa ba, zai iya kashe ni. Hakan ya ba shi dama har ya samu nasara wajen wulaƙanta budurcina. Bayan dawowa ta gida, sai na samu matar mahaifina, na sanar da ita halin da nake ciki. Amma sai ta hore ni da cewa in yi shiru, kan na gaya wa kowa, kada kuma kowa ya san zancen nan, saboda zan zama abun nuni a cikin gari. Haka ne shiru da zancen nan. Zuwa wani ɗan ƙanƙanin lokaci, sai na kamu da rashin lafiya. A wannan lokacin ne aka garzaya da ni zuwa asibiti. A nan ne likitoci suka yi bincike, suka gane ina tare da cutar nan mai karya garkuwar jiki. Wannan shine takaitaccen labarina. Ga masu labarurruka makamancin irin waɗannan, za ku iya turo mana saƙonninku ta WhatsApp namba ɗinmu kamar haka. Da hakan ne za mu haɗa hannu da mu da ku mu yaƙi fyaɗe a cikin al'ummarmu.